Alaikum ya jama'atul musulmin. Yau 16 ga watan 4, shekara ta 2021, wanda ya daidai da 4 ko 3 ga watan azumi, watan Ramadan, shekara ta 1400 kenan da 42. Muna cikin Suratul Zumar kenan muka kwana ko? A muka tsaya rana ita yau. Suratul Zumar aya ta 22 nake jin za a tashi. Aya ta 22, kamar yadda ake zagayen karatuttuka a kowane sati, karatun ƙarshe wanda daga shi aka tashi da azumin Ramadan shine na ranar Litinin da aka gabatar a garin Bichi. Alhaji Malam Yahaya Bichi yana bangajiya tare da godiya ga waɗanda suka halarta da waɗanda kuma suka halarta da baki cewa a dawo lafiya. To kuma an shiga hutun wa'azuzzuka na waje, sai Allah ya nuna mana ƙarshen lamaran kuma sannan za a dawo da aiki. To a cikin bukin ɗin da ake da shi dab da sallah akwai karatu sati ɗaya bayan sallah wanda za a gabatar a garin Suleja, kamar yadda Malam Abdulaziz Alkanawi ya sanar da gayyata tun lokacin da muka je Azare, shine karatu na kusa insha Allah. To Allah ya ba mu lafiya da ikon zuwa a daidai lokacin.
Allah amsa.
To kamar yadda mutane da dama wasu suke jin in an kira su musulmi kadai abin bai musu ba, to aya mu ta farko akan irin waɗannan mutanen za ta tashi yau. Kamar yadda Allah ya ce, afaman sharaha Allahu
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Na'am.
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Na'am. Allah ya ce, afaman sharaha Allahu sadarahu, yanzu wanda Allah ya faranta zuciyarsa lil Islami da musulunci. Kasan irin wannan akwai matsala wadda take samun al'umma da yawa. Idan ka ce kai sunanka musulmi, ya ce kowa ma musulmi ne, amma musulmi ɗanwa? To musulmin kirki ba musulmi ɗan kowa ba ne, musulmi ne zalla. Shi yasa Allah ya ce yanzu wanda Allah ya faranta masa zuciya lil Islami da musulunci, jawabu sharɗi mahzuf kenan, zai zama daidai da wanda shi yana ganin musuluncin ya masa kaɗan, ka kira shi musulmi kawai, kana ganin abun yayi mai kaɗan. Sai Allah ya ce fa huwa ala nurin min rabbi, kuma ya zamanto akan haske mai wayar da kai, shine littafin Allah da ya zo daga mahaliccinsa. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, bala'i ya tabbata ga waɗanda zukatansu suka zama babu imani, babu gaskatawa, min zikrillahi, dangane da littafin Allah. Ulaika fi dalalin mubin, waɗannan su ne cikin ɓata, ɓatan kuma na fili. Idan ana neman ɓatacce na zahiri na fili, idan ka ga waɗannan to ka sa musu good. Allah ya tabbatar da haka cikin Ƙur'ani. Baya yiwa musulmi a ce in an kira shi musulmi zalla ya riƙa jin cewa musuluncin sa bai yi ba, imanin sa bai yi ba. Daga wannan suna Allah bai buƙatar wani mutum da zai zo gefe ya raɗa wani suna ya ce musulmi ɗan kaza, musulmi ɗan kaza. A littafin Allah da bai da hujja. Shi yasa ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله أولئك في ضلال مبين. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yanzu Allah ne ya ce Allahu mai wannan sunan da ba shi da takwara, ko ba ma guje ba a mai haihuwa, ya ce alaraya Allahu, ba ka jin wannan. Shi ne wanda nazzala a hasanar hadisi, duk wani hadisi na duniya, duk wani zance na duniya, Allah da ya saukar da Alkur'ani ya fi wannan kyau. Shi ne kitaban littafi gashi nan mai suna Ƙur'ani, kuma littafin mutashabihan wanda yake kamanta maka ƙudurori ayoyi na Allah, masaniya, kuma littafin da ake ta karanta shi ana samun lada daga ran da aka saukar da shi ila yaumina haza. Amma shi littafin idan ana karanta shi.
Akwai wasu muminai wanda Allah ya yarda da imanin su, ta kasha irin min hujuludil ladzina yakshawna rabbahum, waɗanda suke tsoron mahaliccin su, fatin su na makyarkyata dalilin karanta alqur'ani. Amma fa wani fa makyarkyata yake da rawar kafa ya zo zai jayayya da alqur'ani. Amma mumini wanda Allah ya yarda da imaninsa baya ɗauko ƙafa ya ce yana da ja da alƙur'ani. Idan mutum ya zo ya ce yana da ja da alƙur'ani, yana ɓare-ɓare, an ce ƙur'ani shi za a ga sallah, shi za a ga kaza, mu ba mu yadda ba, magabata ba su ce haka ba, to wannan sunansa kuma ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina, kai kasan sauran kuma. Summa talinu juluduhum, kuma fatin su na yin laƙwas. Idan ka ce da mutum Allah ne ce, alamar Allah ya yarda da musuluncinsa da imaninsa, to sai ka ji yayi la'asar. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum, zukatansu kuma za su yi sanyi su koma ila zikirillahi, wajen littafin Allah. To wannan ita ce alama mai imani na ƙarshe. Idan ana magana addini aka ce da mutum Allah ne ya ce, to bai da sauran ta cewa. Abinda kawai ya kamata ya tambaya, a ina Allah ya ce, a wace sura Allah ya ce. Amma akwai kishiyarsa, wai za zukira Allah wahdahu, shi kuma ishma azat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan kaji an ce Allah ya ce, mutum ya rude, to shi kuma ya shiga layin marasa imani. To yanzu wannan aya da Allah ke gaya mana alama da siffa ta musulmin kirki mai imani wanda Allah ya yarda da shi. Idan aka ce Allah ya ce, wani gurin fa cewa ye wai za zukira menene, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, ba ita ba ɗayar wadda take cewa wa iza zukira Allah wahdahu ma zat qulubul ladzina, ba ita ba, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Yanzu wanda aka karanta wa ayoyi suka ƙara masa imani, imanin sa ya tabbata. Wanda aka karanta masa ayoyin Qur'ani suka nuna masa ayyaja cewa ayoyin ba su isa ba, to ba shi da imani kuma. Shi yasa nan gurin sai Allah ya maimaita bayani, ya ce zalika, bai ce ula'ika ba, zalika ya ce wancan littafin da Allah ke ma bayani akai, hudan lahi, shine shiriyar ta Allah. In dai shiriyar Allah kake nema, in ka zo Qur'ani ka zo ƙarshe. Ya hadi bihi, ba bihi ma ba, da littafin ne Allah ke shiryar da manya sha'u duk wanda yake da buƙata. Shi yasa ma Allah ya bar Qur'anin arha. Yanzu ga malam cewa ya je ya ce wani littafi 40,000 da nawa ka ce malam? 45,000. To Qur'ani nawa zaka saya da 45,000?
Wannan hannu ne da ya
Ina ga aka yi dace ba sai ka sai guda 15. To kaji malam lau ma ya fasa, ya ce gare sai buhun masara biyu. To ba iya karance shi zai ba, shekara nawa zai bai karance ba. Ƙwaya ɗaya fa 45,000 da ya je kurmi aka ce. To amma ga ƙur'ani a 1,500 za ka samu. Shi yasa ba wai komai ba ne, yana daga cikin ƙudurar Allah barin ƙur'ani arha. Ka san wani munafikin da an ce ƙur'ani ya kai 50,000, cewa zai Allah ma ya sani ni tun bara ma ban mallaki 20,000 ba. To yanzu Allah ya sani ya aje shi a arha. Ka taɓa saye ka aje a shagonka ko a ɗakinka? Ƙur'ani nawa ne a ɗakin matarka? Ƙur'ani nawa ne a shagonka? 1,500. Kana riƙon wayar 20,000 ko 30 ko 40. Amma ko ba har ma ta 70 ka ji wani Sunusi. To ƙur'ani nawa ne a ɗakinka? Idan ka sai ƙur'ani na 30,000 sai ka yi sadaka, mutum nawa za ka ba? To amma duk da arha ƙur'ani wani ba ruwan shi da shi. Duk yadda zai da adashi da bashi da harigido da cin haram sai ya sai wayar 40,000 ya ce ita ake yayi. Amma na yi imani ko durƙusa kai gaban wani ka ce ya taimaka maka, ba ka da ƙur'anin da za ka karanta, zai ce je ka gashi nan an baka. Amma Allah ko kyauta ake raba alƙur'ani wani ba zai karanta shi ba. Shi yasa ce wa man yubdilillahu, wanda aka ce har wai yana kallon Allah ɓadda shi zai, to in dai kana kallon ƙur'ani zai ɓadda kai, kai zaman kanka kakkai kowane addini, domin fa malahu min hadi, sama da ƙasa ba shi da kuma wani mai shiryarwa. Wato wannan gatse fa Allah ke bana, tunda kana zargin ƙur'ani in ka bin shi ka bace, sai Allah ya ce to kar ma kai wahala addini, duk inda ka tafi ba mai shiryar da kai kuma. Ya ce wai afaman yattaqi bi wajhihi.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Na'am.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
To yanzu wai afaman yattaqi, yanzu wanda yake ƙoƙarin ya kare bi wajen rayuwarsa, ba fuska ake magana ba a nan, kamar wa man yuslimu wajahu ne. Eh, ba fuska ake magana ba. Wanda ke ƙoƙarin kare rayuwarsa daga su al'azabi, mummunan azaban nan ta lahira yawmal qiyama, ranar tsayawa gaban Allah, zai zama daidai da wanda ɗan tara arada da kanin shi bayi da abun faɗa sai abin da Allah ya sauka wa manzon Allah da shi. Wakila lizalimina, to ranar kiyama fa za a ce da azzalumai zuqu ma kuntum taksibuna, yau fa ta faru ta ƙare, daɗi ya ƙare, ku ɗanɗana abin da kuka riƙa aikatawa a duniya. Domin ka yi abin da ranka yake so a duniya, ka fantama, ka buɗa, ba ruwanka da addini, ba ruwanka da mutunci, ba ruwanka, kawai ka yi abin da ranka yake so, to lokacin zai zo zai ƙare kuma. Kamar yadda kazabar lazina min qablihim, na gabaninsu suka ƙaryata, fa atahumul azabu, kuma azaba ta cin musu min haisu la yash'uruna, ta inda a jikinsu ba sa zaton azaba za ta zo. Kuma wallahi abin da ake wa Allah a yau, abin da ake wa Allah, matakin da aka ɗauko wa Allah a yau, ba wai an fita daga corona ba, bara yanzu ana cikin ta. To idan aka yi wasa, bala'in da Allah zai haifan mana yanzu to ya ninka na corona sau dubu. Dalili kuwa, mun yi karatun nan a Bici ranar Litinin cewa a yanzu duk wani ƙur'ani an gaya maka an fitar da shi daga ɗakin Allah, ba ƙur'ani ko ƙwaya ɗaya a ɗakin Allah. Abinda duniya ba ta taɓa gani ba da mafarki. Yanzu masu goyon bayan wannan ƙasar, idan da ka ƙaddara a wata ƙasa ce aka ce an fito da ƙur'anai daga masallaci, wallahi da yanzu sun cika ƙasar nan da surutu. Amma da yake kaga jijiyar sunna ce ta fito da littafin Allah daga masallaci, kaji suna magana. Wai ba a yadda ba yanzu sai dai ka shiga da waya in kana da ƙur'ani a ciki a masallacin Allah ka buɗa. Ka ji fa masallacin da aka yi wahayin ƙur'ani. Ba fa wahayin waya aka yi a masallacin ba, amma an yadda ka shiga da waya. Duk wani ƙur'ani, dubban ƙur'anai ko miliyoyin ƙur'anai an fito da shi daga ɗakin Allah. An ce yanzu ba shi ake buƙata ba. To wai yanzu mutum nawa ne ma ya damu da karanta ƙur'anin a wai? Kaga akwai munafici a harkar. In ka shiga masallaci, tunda an yadda ka shiga daga waya ka buɗa, to wani chatting yake ma da karuwarsa. Idan askari ya zo zai ce me zai ce maka? Dama abin da ake so a kai ɗin kenan. Kuma na tabbatar maka da ba jijiyar sunna ba ce ta fito da ƙur'ani nan daga masallaci, da wata ƙungiya ce a duniya ba sunna ba, da yanzu sunna sun cika ƙasar nan da bala'i. Ta ga irin ta littafin, sai ka ji mutum ma ina kuka. Littafin Allah za a yi kasu manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ba ƙur'ani, yau kuma ga abin da ake ƙur'ani, to yanzu ma me yasa ba ku yi magana ba? Shi ƙur'anin na can ƙarya ne? A ɗakin in ba a zuba ƙur'ani ba, mai za a zuba a ciki?
Shi ne rayuwar ɗaki.
To ba ma matsalar iyalar ta tsaya ba fa, ka kalli tsare-tsaren da shi ministan shari'a ƙasan ya yi. In ka je muƙamu Ibrahim ba za ka yi sallah a wurin ba, sai dai ka koma nesa, sai ka sa takunkumi, takunkumin ma ba a yi ka sauke shi ƙasa da leɓenka ba, sannan kuma ba za ka yi ɗawafi ba sai tsakaninka da Ka'aba yana da nisan kaza. Ba fa abin da in ka kalli aikin fa, duk aikin da Allah ya ce, to gara ma in ka san addini a wannan halin da ake ciki. Dama shi Qur'ani ba gidaje ba ne. Kafin munafikai su zo da abu, tuni Qur'ani ya faɗa. Fa in husirtum famastaysara min alhadayi. Ka dawo ka ba dogo sadaka ya sai masara, ya kuma yanzu ka hau jirgi ka je maka. To ka je makan ba Qur'anai a ciki, ka je makan dawafin da zaka yi an ce ba za ka kusanci gurin ba, ka je maqamu Ibrahim, wa taqizu min maqami Ibrahim musalla, ka je kuma an ce nan din ma ba za ka tsaya kai addu'a gurin ba. Dukkanin inda aka ce aikin Allah sai an yi makin ɗin da zai hana ka aikin Allah a gurin.
Ga allura.
Kuma baka yi saka je ba sai amma wannan alluran me take ɗauke da ita, me take ɗauke da ita dai a soka ma da in kuma ka dawo kai ka san yadda za ka kare. Yanzu ka duba da ɗan Najeriya ke fama da ciwon siga, ɗan Najeriya yake fama da hawan jini, ɗan Najeriya yake fama da malaria, yake fama da hawan talauci. Ba hawan talauci ne?
Ya fi hawan jinin yawa ma.
Kuma dukkanin cututtukan daga hawan talauci suke.
Yanzu saboda Allah kafin mu kama karatun nan, dogo ya karya cinyar kaza, ya ci, ya rage, ya zubar, ya sha lemo, ya aje saboda Allah, kuma gobe yana ganin akwai miliyan kaza a banki, jan bakin ma sai ya fi haka sai ci. Fashewa za ta yi, in ji Ma'isha. To amma zai na tunanin kila gobe fa kunun tsamiyar ma yana tunanin tsamiyarsa ta kare, bai da 500 ɗin da zai sai tsamiya. Kake ganin jan baki zai zama? Wallahi a wannan halin da ake, in dai za ka maka, tsaya ka taimaki ƴan uwanka da kuɗin. Ina tabbatar maka kuma abin da muke gaya maka, in ka je maka sai kaga cewa da ma haka kai. Ai bai ni husurtum ta zo. Famar taysara min alhadai, Allah ma ce ko zuwa kai garin irin wannan abin ya faru aka hana ka aikin Allah wurin, Allah ce dawo kai sadaka. To tunda baka je ba kuma ka sani ka je, amma wani na san akwai ɗokin ya hau jirgi ya je. To tunda haka ne kuma ya ce ai an za mu wa ai rumfan mu ɗaya da wasu larabawan yamma ya kai kaza kai kaza, kaga ya kashe kuɗin banza, bai taimaki iyayensa ba kuma bai yi addinin ba, bai taimaki ƴan uwansa ba, bai yi addinin ba. Gara ka zo ma ka taimaki addinin Allah da ƴan uwanka da suke cikin bala'i. To me zaka je kai a maka? Ka karanta dokokin da aka kafa na aikin hajjin, kai kana da hankali ka san labarin nan harka ba mai yiwuwa bace. Shi yasa fa'atallahu ko fa'atahumul azabu min haythu la yash'uruna. In dai ana wa Allah irin wannan, akwai azaba ta inda ba a zato wallahi za ta zo. Domin na tabbatar maka wannan masifa ita ce masifa mafi girma, kuma Allah ne ya ce fa azaqahumul ko
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
To ku duba, Allah ya ce fa azaqahumullahu al-kizya, tun duniya Allah zai ɗanɗana musu azaba ta wulaƙanci, sai ce fil hayatid duniya. To kai kana jiran sai an jiya ma azabar kabari, azabar da ake ciki yanzu yar uwa azabar kabarin ce. Saboda dan adam yanzu a Najeriya abin da yake buƙata ma in ya ga dan uwansa mutum ya yarda cewa ba zai cuce shi ba, shine abin da muke buƙata ba. Amma da duk daren duniya a karkara in ka haɗu da mutum baka da shakka, abin da kake tsoron ka haɗu da shi da kawai daga kura
Sai mugun kare.
Sai kuma wanda ya canfa wa kansa ya ce aljani ko kare mai cizo. To yanzu gara ka gansu da ka haɗu da mutum ɗan uwanka a daji. Ai azabul kizi ta zo kuma. Sai ce wal azabul akira, inda matsalar take duniya hankalinmu ya tashi, lahira kuma in ba a yi sa'a ba kuma aka baro bala'in lahira ya fi girma. Sai ce laukanu alamuna, da mutane sun san Allah da sun dawo littafin. Saboda duk wani misali da ya kamata a buga mai hankali, walaqad rarabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani, Allah ya ce mun buga mutane min kulli masalin. Ka san wani abu yana wahal da mutane da yawa, musamman mutanen da suke ganin cewa kamar ƙur'ani ya gajiya a wani ɓangare bai nuna addini. Ai idan aka ce misali, da Allah mai hankali ke gane misali ko mara hankali? To shi ƙur'ani wani gurin ya zo misalta maka kaza zai, to ai ba a ga kaza ba, ba a ga kaza ba. Kuma a cikin minti 5 in ka tara hankalinka sai ka fahimci a'a, ashe ayyukan da dama misali Allah yake maka. Idan aka ce misali da bambanci da a tsaya a nuna ma abu practically. Kaga yanzu ka zo ka ce kana neman hanyar da zaka je Bici, zan misalta wace to ai arewa zaka yi, wannan hanyar da ta yi arewa ita ce. Ai misaltawa ne, ba kama hannunka ne na tafi da kai na ce nan ne Bici ba. To Qur'ani gurin ya ce daramna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin, duk wani misali, misalin yadda zaka yi sallah, misalin yadda zaka yi azumi, misalin yadda zaka yi zakka, misalin yadda zaka yi aure, misalin yadda zaka yi duk wani abu na addini, min kulli masalin. Sai ce la'allahum yatazakkaruna, saboda mutane su tsaya su tunani. Akwai gurin da kawai Allah zai misalta maka. Yanzu ina jin akwai wata aya da take cewa ga ta nan ma shikenan, alhamdulillah. Da yin wata zan kawo tana gaban wannan. Bayan ya ce la'allahum yatazakkaruna, sai ya ce qur'anan arabiyya.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Daraba Allah.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ka ji misalin bayan ya ce ƙur'anan Arabiya, ƙur'ani ne, karatu ne arabiyan a larabci.
Kuma ka ce ba ruwanka da larabci, to ai daidai yake da ka ce ba ruwanka da Ƙur'ani.
Lalle.
Ni dai ba ƙur'anan Hausawiyan ba ne, ba ƙur'anan Fulaniyan ba ne, ba ƙur'anan Ingiliziyan ba ne, ba ƙur'anan duk wani yare, sai ce Arabiyan da larabci.
Lalle.
To idan har da larabcin nan littafin nan yake, kai ka sha nonon Bahaushiya, wancan ya sha na Bafulatana, kuma baka koyi larabcin ba, kuma ka ce daga fassarar ka an yi an gama, to an gama lalacewa. Kai wa kanka adalci. Ƙur'anan ya ce arabiyan, sai ce gaira zai wajin, wanda bai da ruɗani. Idan ka ji ruɗani, ƙur'anin aka saki. La'allahum yattaquna, saboda mutane su kiyaye da ƙa'idar larabcin, su kiyaye. Ai mun sha kawo misalai, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa kashaw ma la jazi, waccan ne cikin suratul Nisa, ba ita nake ne ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ka taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, haka yake ko? Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Da ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi, bai ce wal arhami ba. Idan ya ce wal arhami, to wannan littafin ba daga Allah yake ba. To kuma ka ce ba ruwanka da larabci, in ƙyale ka in ma shiru, me yasa ya ce bihi bai ce wal arhami ba, kuma ya ce wal arhama? Yaran yana zuwa dole in ba a san shi ba an samu kwakyara, kuma ana yin tuguri da yawa. Sai ce da raba Allahu masalan, yanzu gashi Allah ya buga misalin kamar da yake faɗi gurare da yawa, misali Allah yake yi akan rajulan, wani mutum ne, fihi shuraka'u. To wani mutum a ina yake kuma ya sunansa? Siffa ce kawai aka buga maka misalin, ba ce maka a Maka yake ba, ko a Saudiya yake, ko a Hadeja yake, ko a Kagara yake, ko a ruwan fili yake, kawai an ce akan wani mutum fihi shuraka'u, akan mutumin akwai abokanan tarayya, wato mutane da yawa suka mallaki wannan mutumin. Bawa ne, da gajere da dogo da malam da jahili, to su suka haɗa kuɗi suka sai bawa. Misalin da Allah yake so yake nan. Ko muta shaki suna, ga su ba su da haƙuri. Ya sunan mara haƙuri da larabci da Hausa? Ya su na ci daban. Wai Hausa fa kenan, abin da ya sa ne wannan gwajin, to ina da larabcin? Ya sunan mara haƙuri da Hausa? Ba wani mai gajen haƙuri, a dawo min da Hausa kawai. Ba jarababbe ba ne. Mai ganin ƙyashi ma ba shi ba ne. To yaranmu kenan jama'a. Mita. Gwarawa, Hausan ma kenan. Mita.
Shi ne mara gaskiya.
Shi ne mara haƙuri. Akwai mita. Ko mace ce Allah ya haɗa ka da irin ta mika ilimi mita, an shiga uku, sai abin da Allah ya yi. Ɗan abu kaɗan, ni ba na son irin wannan. Jiya ma na gaya ma tun kaza na. To wannan shine mutashaki suna mita. Dogo yana so ya mai aiki, gajere yana so ya mai aiki, ma'isha yana so ya mai aiki, kuma kowa kuɗi ɗaya aka haɗa aka mallake shi. Da Allah wannan mutumin zai zauna lafiya a duniya? To me Allah yake nufi da wannan misalin? Sahibul aqali dole ya gane. Yanzu ka ga mai mazhaba Hanafiya so yake in baka zama dan Hanafiya ba ka lalace, mai Malikiya in baka zama nashi ba ka lalace, haka yake mai Ahmadiyya in baka zama nashi ba ka lalace, mai wane da wane da wane da su wane in ba layin su kake ba, kowa so yake ka dawo layinsa. Sai Allah misali ya ce wa rajulan, akwai kuma wani mutum salaman li rajulin, zalla na mutum ɗaya ne.
Shi kenan.
Kaga aikin wa zai yi? Aikin mutum ɗaya kawai zai yi. To sai Allah yake nuna maka yanzu, har yanzu misali na ba gane ba, idan aka ce addini na waye? Na Allah ne kawai. In ka zo Qur'ani kada Allah ya ce kai, to ba wanda zai ce kuma zo ni ma kai mun nawa. Idan kuma aka samu haka, to kai kuma ka fada cikin tashin hankali, ba kai ba zama. Kuma an haɗa ka da wanda suka mallake ka masu mita, in ba maza ba kaza ka ba, kai ba musulmi ba ne. Shi ma mai wacce mazabar in ba shi ka ba, kai ba musulmi ba ne. Shi ma mai wacce ƙungiyar in ba shi ka ba, kai ba musulmi ba ne. Dan wancan ƙungiyar in ba shi ka ba, kai ba musulmi ba ne. Ga ya mun ran da zaka yi kowa aiki ka biya mai buƙata.
Yau kana malikiya, gobe kana hanbaliya, jibi kana ahmadiyya, jibi kana kaza, gata kana kaza, ka isa? Dole sai ka karyata wani, dole sai ka yi wani tawaye. Amma in ka ce musulmi kake, ga littafin musulmi da annabi ya zo da shi, ka zauna, sai ce wai hal ya sauya ne? Yanzu waɗannan mutanen biyu wanda kowa sa shi aiki yake da wanda mutum da yake sa shi aiki za su zama daidai masalan ga misali? Sai ce to alhamdulillah, godiya ko ta dace a yi wa Allah, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Sai ce bal, sai dai kuma kash, aksarhum, mafi yawancin mutane, la ya'lamuna, ba su san irin wannan misali da Allah yake bugawa ba. In dai baka tsaya layi ɗaya ba, to kuma baka da kwanciyar hankali a duniya. A layin da ka hau kai sai ka ji wani kana kalla zai ce to layin nan da kake kai bata ne, nawa ne daidai. Idan ka koma na shi can ma sai wani ya ce to shi ma bata ne, ga na wani can. To amma da ka zauna Qur'ani shikenan. To me ake gudu ne? Duk wanda ka ba a duniya ba zai hana ka mutuwa ba, kuma ba zai baka aljanna ba, kuma ba zai sa ka wuta dan bai kaunaka ba. Sai ya ce innaka mayyitun.
إنك ميت فإنهم ميتون.
Ko kuma wa innahum, ba fa innahum ba, wa innahum ko.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تقتسمون.
Fama nazlamu, sai Allah ya ce innaka mayyitun, kar ka damu, kai wanda zai mutu ne, haƙiƙa Allah zai karɓi rayuwarka. Wa innahum, su ɗin ma da suke ganin sun dame ka, mayyitu da masu mutuwa ne. Wata ran da mai ƙin ƙur'anin da mai son ƙur'anin sai an waye gari da an tafi. To idan kuma ka ce za ka bar Allah saboda wani abu da ake maka na sharrin da baka ji ba baka gani ba, to kuma za ka gagari mutuwa ne? Shi kuma mai maka gabar zai kila ma wani yana cikin gabar baka ji ba baka gani ba, yana kalabin sai Allah ya ɗauke shi.
Lalle.
Ashe tunda dai za a mutu, haƙuri a kai lokacin aitayi a hakan shine zama lafiya. Summa kuma dama in an mutu an tafi kenan. Sai ce innakum yawmal qiyama, ko din ranar tsayawa gaban Allah, inda rabbikum taktasimuna, za ku tsaya kuna ja in ja gaban mahalicinku. Suwa na ku ne kuka ce mana littafin Allah bai isa ba, ce kai kakkai mun ƙarya. Wani gurin ta suka inna kun kuntum mujrimina, dama ku yayan banza ne kawai, malaman fa da mabiya din kuma dama haka ne.
Lalle.
Za su ce kuma bal makarun lail wan nahar, za ce malam ƙarya fa kake yi, akwai makircin dare ma da na rana da kuke kiran malam.
Idh tabu.
Istamuruna na annaka bura billahi wa naj'ala lahu andada.
Subhanallah.
To wannan rigimar za a yi ta, ka tara mutane ka gaya musu gaskiyar ko ka ki gaya musu gaskiyar, akwai yau mutular sarai, ranar da Allah zai tona asiri. Dama matsalar da muke samu yanzu a Najeriya, tara jama'a da sunan addini, ba fa addinin wasu ke koya musu ba, suna koya musu yaya za a yi su kawo musu kuɗi ne kawai. Suna ganin yadda ake wa mutane wayo, haka za su yi wa Allah wayo ma. Idan ka ji an zuba maka buhun kafirci, to baka ba da kuɗi da yawa.
Shikenan.
Akwai irin wannan makarantun.
Tabbas.
Duk irin ɓannar da za ka yi ba matsalar malam ba ne, matsalar malam wa ya fi ba da sadaka a musuluntar da shi a sa mai lambar imani.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ai zalunci ne, kamar yadda aka gaba ta ce fa ma nazalam mimman kazaba.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
To ya ce fa ma nazalamu mimman kazaba, yanzu muka yi maganar larabci, ƙur'anin Arabiya. Ta gaba sai ya ce mimman kazaba alallahi wa kazzaba.
Ƙwarai kuwa.
A'a. Kuna jefa a cikin dambar wannan da ake ta malam Abdul Jabbar, akwai wanda ya kasa bambance kazaba da kazzaba a cikin daktocin, kuma kalubalanta musulunci yake. Kazaba da kazzaba, ga kuma takardar jami'a.
Ta zama ta banza ke.
Ka buɗa ce wace jami'a ka gama, kai magana. To dan Allah kalli wannan karatu, sai ya ce ba mafi zalunci a duniya mimman kaza ba mara ƙarfi fiye da wanda ya shara wa Allah ƙarya. Da an buɗa sai je to Allah ma bai ce ba, ko Allah ma ya ce, to in dai ba ka da aya, to sunanka azzalimi cikin Ƙur'ani.
Lalle.
Sannan kuma ya ci tudu biyu, wa kazzaba bisidiki, kuma ya ƙaryata gaskiyar da ka ja cikin Ƙur'ani. In ja'ahu, lokacin da gaskiyar ta zo, gashe wa Allah ƙarya, shi zato yake yi, to ko Qur'ani aka duba Allah bai ce ba.
To kaga tun daga Qur'anin ma kaga an samu matsala.
An samu matsala, sunan ma bai iya.
Tun daga Qur'anin ma an samu matsala. Har yanzu mutane ba su tsira daga cewa la ilaha illallah.
Wa illallah. Ƙwarai.
Ka riƙa sauraron kiran sallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Sai ma ka gaba da bicin nan can wajen kusa da Katsina.
Shi ma ya ne za ya wani.
Kalman nan, akwai kalmomi wanda ya kamata a ce musulmi sun wuce tuni, amma matsalar da ake ɗauka ita ce kyamar larabcin da ake ganin akwai addinin da ake tsinta a titi. To da ka tsince shi a titi ko za ka samu matsala. Yanzu a shahadu za ka je a shahadu Allah ilaha illallah fa illallah.
Ya zama katsananci shi ma suna.
Allah ce wa alaysa fi jahannama masawal lil kafirin, da mai yi wa Allah ƙarya, da mai ƙaryata gaskiyar da Allah ya zo da ita. Sai Allah ce yanzu kai kana jin ba jahannama mazauni bace ga irin wannan kafiran? Duk abin da aka kira shi kafirci kuma abu yayi muni. Idan baka san inda Allah ya halatta ba, kar ka yadda ka ce Allah ya halatta. Idan baka san inda ya haramta ba, kar ka ce ya haramta. Ka tsaya iya ni dai abin da na sani kenan. Amma azarbabin cewa za ka burge mutane ka ce Allah ma bai ce kaza ba, an samu matsala. Sai ce wallazi ja'a bisirqi, wanda ya zo da alqur'ani dan shine gaskiyar fa, wasaddaqa kuma ya karɓi biyi. To yanzu ka je da qur'ani ka ce ni Alaramma ne na haddace, to sannan ko ba aiki, kaga wasaddaqa bihi ya gaskata shi. Sai aka ce wallazi ja'a bisirqi Sayyidina Ali, wasaddaqa bihi Sayyidina Ali, ya zo da gaskiya ya gaskata gaskiya. Shi kuma annabin ya sai tashi a zero. Sai ce kuma kaga ce akai ula'ika ba,
Jam'i aka kawo a wurin.
ula'ika ba aka ce ba ce akai huwa ba, ula'ika humul muttaquna, duk waɗanda suka siffantu da gaskiya kuma suka je wa Allah da gaskiyar, to wannan su ne masu bin dokokin Allah, masu tsoron Allah. Kuma akwai alƙawarin da Allah ya zai cika shi ne me?
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Alaysa Allahu
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
To kalli ayan nan ta biyu, ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da suke da buƙata suna da shi a wajen mahaliccinsu. Yanzu kai duk inda ka kai da buƙatar abu, duk inda ka kai da kuɗi, to abin da akwai abin da dole ya gagare ka sai dai haƙuri. Yanzu in aka ce baka san iya abin da ka mallaka ba, kai a ce duk duniya kai ne lamba ɗaya, kaga dai shi talaka abin da zai tunani da rashin lafiya ta samu ga kuɗi ɗiba za a yi a yi, ga sutura a sa wanda ake so, a ci abinci wanda ake so, a zauna gida wanda ake so. To duk in yayi wannan abin ka raba ka ce wai to Alhaji na samu wani likita wanda yake da maganin mutuwa, ka kawo miliyan 50 a baka maganin mutuwa. Zai yadda? Ya san kawai ka zo masa da iskanci. To lahira lahum ma yasha'una ne, maganin mutuwan ma akwai, ba za a mutu.